A ƙasar Zambiya, inda matasa da dama suka yi amannar cewa ba a sauraron su, wata matashiya mai fafutuka ta duƙufa wajen kawo sauyi tare da ba matasa murya. Natasha Mwansa, 'yar shekaru 23, ta samu karɓuwa a zukatan 'yan Zambiya a shekarar 2014, lokacin da ta zo ta biyu a wani shirin talabijin na kwaikwayon zaɓen shugaban ƙasa. Yayin da wasu ke kallon shirin a matsayin nishaɗi, a wurin Natasha tamkar tsani ne na ƙaddamar da fafutukarta ta neman shugabanci. Daga Lusaka ga rahoton Moka Sibuku.
Natasha Mwansa da ta taso rayuwarta a garin Livingstone, wani ɗan ƙaramin birnin masu yawon buɗe ido a ƙasar Zambia, tun tana ƙarama take mafarkin yin amfani da muryarta wajen sauya duniya. Ba da daɗewa ba mafarkinta ya zama gaskiya a lokacin da ta kafa tarihi a matsayin yarinya mafi ƙarancin shekaru da ta gabatar da jawabi a babban taron Hukumar Lafiya ta Duniya WHO a shekarar 2014.
When I was 8 years old, I went on this grand adventure just
A lokacin ina da shekaru 8 a duniya, na halarci wannan babban bikin domin kawai in san ainihin abin da nake son yi, ina zan yi tasiri a wannan duniyar, ta yaya zan yi tasiri ga duniya, me zan bari a matsayin abin koyi ga na baya. Don haka na duƙufa da karance-karance da dama, na karanta littattafai iri daban-daban, ƙasidu masu yawa, na kalli hotunan bidiyo da yawa iri daban-daban, na kuma haɗu da mutane irin su Malala Yousafzai, Martin Luther King da Malcolm X. Na yi shauƙin irin yadda waɗannan gwarzayen 'yan fafutukar tabbatar da adalci suka yi amfani da muryoyinsu wajen yin magana da tsayuwa a madadin sauran jama'a. Na yi ma kaina zaton lallai ni ma ina son yin hakan, ko ba haka ba? Na shiga wata ƙungiya da ake kira Media Network on Child Rights and Development, kuma yadda matasa da yaran nan suke bayar da labarai ya ƙayatar da ni matuƙa. Kuma suna yin hakan ne domin taimakawa ga tabbatar da 'yancin yara a al'ummominsu daban-daban. Sai na gaya wa kaina cewa ina son kasancewa a ciki. Ƙoƙarina, makomar kafar sadarwa wani abu ne da nake da gudunmuwar da zan iya badawa a kai, saboda na yi imanin cewa kafar sadarwa na da ƙarfin gaske wajen yaɗa abin da ake faɗi ko karantawa da bayyana ko mu su wane ne a yau, ko ba haka ba?
Makoma kafar sadarwa wani aiki ne da Natasha Mwansa ta ƙaddamar da shi a matsayin wata kafa da take ƙoƙarin janyo hankalin matasa ta kafar sadarwa domin a ji muryoyinsu. A wannan tafiya tata, Natasha ta karɓi kyaututtuka da dama sakamakon ayyukanta na jagoranci da yaɗa manufa. Ta bayyana irin ƙwarewar da ta samu a kan shirin kafar talabijin na ƙaramar shugabar ƙasa da ya taimaka wajen daidaita fannin aikinta.
I realized that it can be quite a lot to do.
Na fahimci cewa akwai abubuwa da al'amura da ake yi da tafiyarwa a matsayin shugaba. A matsayina na matashiya, wannan ilimin ya taimaka wajen daidaita irin tasirin da nake son samu, ko ba haka ba? Na duba na ce, ina son zama wadda za ta kau da wannan wahalar. Ina son kasancewa wadda za ta yi magana da kuma maganganun da za a yi ko za a gabatar, amma kuma wadda za ta aiwatar da manufofi da ganin tabbatuwarsu. Ina da burin siyasa? A yanzu dai zan iya cewa ministan lafiya ko wani abu makamancin haka ko ministar fasaha, wani abu kamar haka dai.
Da dama waɗanda ke tare da Natasha na mara mata baya kan abin da take buri da jajircewarta ga shugabanci.
Game da burinta da kuma jajircewarta da ya samo tun da daɗewa a baya, tun tana 'yar shekara 7 kacal a duniya, tun a lokacin muka fara lura da irin wannan alamu na ƙarfin tsaya ma gaskiyarta.
She's someone who's very confident, who's
Mutum ce ita mai ƙarfin hali wadda ba ta fargabar bayyana ra'ayinta da manufofinta kuma a tsaye take.
One of the worst diseases.
Cuta mafi muni ita ce ka ƙi yin komi. A ƙarshe dai kowa na da rawar da zai taka, kuma dole ne mu gane irin rawar da za mu taka kuma mu yi ta yadda ya dace.
A ƙoƙarin samun ainihin ƙididdigar yawan matasa 'yan siyasa a Zambia, Muryar Amurka ta tuntuɓi cibiyar matasan shugabanni a Afirka, wato Center for Young Leaders in Africa. To sai dai ya zuwa yanzu ba a dace ba. Natasha na da burin cewa idan aka samu ƙarin matasa a Zambia da suka rungumi sha'anin shugabanci da yaɗa manufofi, Ƙasar za ta samu ci gaba da makoma mai kyau.